Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Shugaba TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma masu bibiyo mu a koda yaushe maraba da kuma ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To kamar yadda kuka sani, a koda yaushe wannan channel namu mai suna Shugaba TV tana bakin ƙoƙarin ta wurin ganin cewa ta kawo muku harkan sabbin application da kuma application ɗin da ya kamata ku adana a cikin wayan ku. To haka yau ma wannan channel ta yi ƙoƙarin samar muku da wani application wanda ake matake da suna Hijira Calendar. Wani application ne da ya kamata kowane musamman musulmi ya sauke shi a cikin wayan shi, saboda su da yawa kuna ganin ana samun rudani abin dangane da abin da ya shafi harkan musulunci na kirayen watan musulunci. To da farko dai, kafin mu shiga cikin darasin da za mu ga muku application kai tsaye, muna roƙo idan wannan karo ne da ya kasance ka shigo cikin wannan channel namu, to muna roƙo da ka danna muna alamar subscribe, sannan kuma ka danna muna alamar ƙararrawa a kan wannan YouTube namu, domin hakan zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, sannan kuma hakan zai sa daga mun ɗaura wani sabon bidiyo, abin nan za wayar ka za ta sanar da kai cewa to Shugaba YouTube channel sun ɗaura sabon bidiyo. To da haka muke roƙo, idan wannan karo ne ya kasance karon ka na farko da ka shigo cikin wannan channel namu, to muna roƙon ka da ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma ya kasance tun ba kana bibiyon mu, to muna godiya sosai sosai, kuma muna roƙo da ka rinƙa muna like a duk lokacin da ka kalli bidiyon mu. To ba tare da ɓata lokaci ba, application da za mu yi ƙoƙarin mu sauke muku kuma muku bayanin shi a yau ba ko na application ba ne, sai application ne na musulunci wanda ake mataken Hijira Calendar. Kamar da kuka gashi nan na sauke shi akan gaban screen ɗin waya na, ga nan Hijira Calendar. Kamar da kuka sani, a koda yaushe ana samun saɓani a duk lokacin da ƙidayan watan musulunci ya zo. Wani kuma za ka ga ana cikin kwanakin watan musulunci a tambaye shi a ce wane yau nawa kwanan wata ga musulunci, amma za ka ji ya ce to wallahi ban sani ba. To wannan duk abu ne wanda ya bai ma cancanta ba a ce kana musulmi a tambaye ka irin wannan tambaya baka sani ba. To da haka yasa muka ce za mu kawo muku wannan application. Akwai applications da dama, to gaskiya babu irin wannan, saboda wannan idan aka yi update zai yi update. Akwai wanda kuma daga shekara ta ya tashi aiki, to amma wannan zai ci gaba da aiki ne har illa masha Allah. Shi yasa muka ce za mu zo mu kawo muku shi. To da farko yadda za ka yi ka sauke wannan application, za ka shiga cikin application store. Kowa ya san application store kamar wannan wanda na shiga a yanzu. Bayan idan ka shiga application store kamar da ya buɗe haka, kun gan shi nan. To kasancewa muna so mu yi bayanin kai tsaye, kowa ya san application store, ba zai mun je wani dogon bayani ba. Idan ka shiga wani searching, za ka rubuta sunan shi, gashi nan Hijir Calendar, kamar da kuka gan shi rubuce Hijir. Idan ka rubuta abin ga application din, kun ga da za ku gan shi, kun gan shi nan, gashi nan yadda ku wannan da kuka ga ina jawa shine application din. Za ku ga alamar shi haka, alaman ga nan da wata. To idan ka ɗauko shi ya gama abin ga installing successfully, kana gama installing din shi zaka buɗe ka iske ya riga sai ta kan shi, kamar da kuka ga na shiga a yanzu. Shi wannan da wannan application ke da daɗi kenan. Kuma sannan wannan application ya kasu kashi biyu. Za ka yi amfani da shi, za ka iya saita shi a shi ka amfani da watan musulunci, kuma za ka iya saita shi a amfani ga watan boko da kuma na musulunci. Kamar yadda kowa ya sani, yanzu muna watan Shawwal shekara ta 1442, gashi nan sama. Sannan kuma ga na canza shi na mai shi dubu da nake son shi. To kun ga idan za ku lura kenan, a yau muna 28 ga watan Shawwal. Kun ga kamar da nuna gashi nan gida, wannan gida gashi nan 28 ga watan Shawwal, abin nan watan tara kenan. Gashi nan ya ba mu abin ga alama kamar da kuke gani. To a watan kuma turawa muna watan shidda. Kuma gashi nan an yi slash an nuna alama. Bari mu koma ku ga alama. Kuma gashi nan alamu kenan, 28 ma'ana watan musulunci yau kenan, tara gare shi. A watan turawa kuma yau muna shidda. Kun ga alama nan ya nuna mana kenan. To idan kana so ka canza ma application din kamar setting shi mai maka ba, za ka danna wannan abun nan guda uku da ke gehen hagunka. Idan ka danna shi za ka ga gashi nan girgolin kalanda. To idan ka danna shi za ta dawo ka kalandar musulunci kawai kai tsaye. Kuma ga ta nan ta rubuta mana a watan musulunci yau muna 28 ga watan tara, yanzu muna hararen watan 10 kenan, abin da cikin nuhi kenan. Kuma gashi nan ta dawo watan musuluncin ta kai tsaye. Kuma gashi nan Shawwal, Zulqa'ida. Idan kuma kasance kana so ka buɗe lokutan time, kamar yanzu a misali tana amfani abin ga da lokutan sallah na ƙasar Saudi Arabia ne, kamar yadda za ku gani. Kun ga alamu ga abin nan, amma na riga na yi muting ɗinsu saboda muna da bambancin lokaci a tsakaninmu da su, shi yasa ban buɗe ba. Kun ga yanzu ta rubuta cewa ana abin nan sallar la'asar ne muke harara, ita ke gaban mu a yanzu. Abin da kuma rage yanzu awa 1 da minti 23 a yi sallar la'asar.
To kun ga za mu iya cewa lokacin sallar la'asar ɗinmu da namu da su lokaci guda kenan. To abin da wannan kalanda ke nufi kenan, daga nan sai magariba sai isha'i. To amma idan kai ka so zaka iya bubbuɗe su, kun gani kamar ga nan duka zaka iya bubbuɗe su, amma so but da ya kasance muna da bambancin time, amma za ku kuma iya saita shi da yanayin time ɗin mu na nan gida Najeriya. Sannan kuma idan ya kasance wannan kalo na hasken ko in ce na yanayin fenti, wato design ɗin bai maka ba, za ka iya shiga wannan sai ka zo inda aka rubuta application themes ɗin nan. Idan ka shiga gashi nan za ka zaɓi kalan da kake so. Kun ga kamar da kuke gani yanzu bari na zaɓi wannan kala. To kun ga yanzu yadda kalanda na ta dawo, na canza mata kala. Haka kuma idan kana so ka ƙara canza ta zuwa wani kala za ka ƙara shiga. Kun gani za ka ƙara canzawa, za ka zo ka nemi wanda kuka zaɓa. Kun gani ko ga ta yanzu tana watan May, June, Shawwal. Kun ga kenan tana na haɗa ta da ina so in gane watan Turawa da kuma na Musulunci. Kun ga yanzu muna 28 ga watan tara, a watan boko kuma muna watan 6 June kenan. Idan kuma zan mai da ta hijira kalanda, kun ga gashi nan zan canza ta. Kuma sannan yanzu idan zan canza kalo kamar yadda nake ƙara gaya muku, kun ga yanzu bari mai da ita da take da. To kun ga gashi nan ta dawo. To amfanin wannan kalanda kenan. Kalanda na da amfani sosai da sosai. Sannan kuma idan ya kasance kana so irin ka a wannan ka gane alƙibla haka, kamar irin ka je wuri somewhere inda yake babu abun ga zaka abun ga, amma gaskiya dole sai da data yake amfani. Kun ga yanzu yadda yake abun ga. To a wannan, to kun ga kamar yanzu na inda nake tana under city kenan, saboda inda nake nufa nan kun ga da ta nuna ga gabas nan, ga yamma nan, ga kudu nan, ga arewa. Kun ga ta nuna da abun ga. To nan yadda nake zaune ta nuna min setting kenan. Eh, kun ga duk cikin wani amfani ne na wannan application. Shi yasa muka bayyana muku cewa wannan application yana da kyau ku sauke shi a wayan ku domin zai taimaka muku sosai wurin sanin kwanan wata. Kun ga gashi nan zan ƙara buɗe shi ku shiga domin ku ƙara ganin shi. Application ne mai kyau. Akwai application da dama da suka ƙirƙira, amma dai gaskiya har yanzu da ƙyar ka samu irin wannan. Kun ga gashi nan sunan shi Hijir Calendar. Ga colon shi na wanda idan kuka shiga haka za ku ga yanayin yadda application ɗin yake. To muna fata da akan cewa duk wani musulmi zai ƙoƙari ya sauke wannan application, domin application ne mai matuƙar amfani musamman gare ka musulmi, domin sanin lokuta, domin lokaci shine abu mafi muhimmanci a rayuwar mu gaba ɗaya, domin da lokaci ne zaka san me zaka yi yau, me zaka yi gobe, saura kwana nawa zan yi kaza. To muna godiya da kasancewa da wannan channel namu, domin muna godiya da kasancewar ku da kuka yi masu bibiyan wannan channel namu. Iya darasin da za mu iya kawo muku kenan a daidai wannan lokaci, da kuma fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. Sannan kuma kada a manta da Allah, idan wannan karo ne na farko da ka shigo, muna roƙo da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin haka zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na kawo muku wasu sabbin harkar application da kuma sabbin wasu dabaru ko wasu abubuwa masu sauƙi da ya kamata ku sani tare da wayar Android. Har wa yau kuma muna ƙara roƙon ku akan cewa idan ka kasance kai ɗan gida ne a cikin wannan channel namu, to muna roƙo da ka danna mana alamar like sannan kai sharing. To muna godiya sosai sosai da kuke kasancewa da mu a lokacin da muke ɗaura bidiyon mu da kuma kallon mu da kuke yi. Da fatan Allah ya ƙara danƙon zumunci, da kuma fatan za ku ci gaba da kallon mu a kowane lokaci. Shugaba TV YouTube channel na godiya sosai sosai. Muna godiya, Allah ya ƙara danƙon zumunci. Mun gode sosai sosai.